Ban yarda a ce wata rana za a yi taro yau 2 ga watan Muharram, ranar da aka yi Shehu Ɗahir muke yi maulidi, ban yarda ba, kar a yi min bayan rayuwa na. Amma na ji wani yana cewa Rabiul Awwal ya kunso mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Safar ya kunso mana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Rajab ya kunso mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yace wai Muharram ya kunso musu Shehu Ɗahiru. To wannan kar a sake faɗa, kar ƙara ji. Ni ba kowa bane cikin wannan tsari, ni muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu. Kuma yanzu kowane muƙaddamin shehu sai an masa maulidi ranar aiwuwar nawa kenan? Akwai ranar da za ta wuce ba samu maulidi ba? Ba ya ce kowane muƙaddamin shehu za a yi masa maulidi, akwai ranar da ba maulidi kenan a Najeriya? To ban yadda ba, kar a sa suna na a cikin waɗanda ake wannan abu. Kuma kar ko na mutu kar a ce ga yau ranar 2 ga watan Muharram ne za a Shehu Ɗahiru maulidi, ban yadda ba. Yadda a bar ni kamar sauran yan uwana yan muƙaddamai. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Iyaye mai kyau da kasan mu, ba mu lafiya da zaman lafiya. Ba kowa bane sai muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu, kuma wannan ya ce na alfahari zan wana muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu, hadiminsa kuma surkinsa. Alhamdulillah. Salamu. Wani shehu da na Rajab, 15 ga watan Rajab, ni na fara yin sa. Duk gaba ɗaya a nan Jos na fara yi, har ya an shehu ce lalle kai abin da wani bai taɓa yi ba.
Allah.
Ni na fara yi maulidi shehu.